6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za a ji cewa ɗaruruwan mutane ake fargabar sun mutu bayan da wata mummunar guguwa da aka yi wa lakabi da Chido ta kace-kace da yankin tsibirin Mayotte. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta kare mata da ƙananan yara da mayaƙa ke wa fyaɗe a Sudan. A Najeriya ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe dangane da matakin rusau ƙarƙashin ministan Abuja da wasu 'yan ƙasar ke kukan lamarin na jefa rayuwarsu a cikin tasko.
Akwai bawan Allah da aka zo aka ruguje gurinsa da yake kasuwanci, ya buƙaci zai je ma ya ɗauki kayayyakinsa, takardunsa na makaranta da national ID card ɗinsa. A sakamakon wannan suka harbe shi a ƙafa.
Ita kuma ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato AES ta cire wa duk 'yan ƙasashen ECOWAS sharuɗan shiga ƙasashenta da biza a wani ƙoƙari na haɗa kan 'yan Afirka.
Dama komi na duniya, ko wani yaki ne, da diplomasiya ke fara, da diplomasiya ke kariya. Yana yawa watakila sun yi lissafi haka domin ka a samu baraka.
Muna kuma tafi da rahoto kan yadda mace-mace a sanadin nutsewar mutane a ruwa ke sake zama babbar barazana. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan so mu shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. An gaggauta tura dakarun Faransa da ma'aikatan ceto da na agaji Mayotte ta jirgin sama da na ruwa domin taimaka mutane da mahaukaciyar guguwa ta afkawa irin ta mafi muni a cikin ƙarni a yankin da ke tekun Indiya. Guguwar da aka wa lakabi da Chido ta yi kace-kace da tsibiran a ranar Asabar, sannan ana fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu.
Power lines are down, roads are impassable, and many buildings have been destroyed.
Wakilin BBC ya ce layukan lantarki da na sadarwa sun katse, sannan tituna da filin jirgin sama da asibitoci da gine-gine da dama sun lalace. Mazauna yankin na ta kuka da yanayin da suka tsinci kansu na rashin abinci da ruwan sha da sauran muhimman abubuwan buƙatun yau da kullum. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta kare mata da ƙananan yara daga cin zarafi ta hanyar lalata a Sudan. Ta ce ayyukan fyaɗe da mayaƙan RSF ke aikatawa laifukan yaƙi ne. A watan Oktoba wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa matsalolin fyaɗe ya kai mataki na intiha a Sudan.
Human Rights Watch spoke to dozens of survivors, some of whom had been gang raped in front of family members.
Wakilar BBC ta ce Human Rights Watch ta tattauna da gwamman mutane da galibinsu aka yi musu fyaɗe a gaban 'yan uwa da iyalai. Human Rights Watch ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Tarayyar Afirka su tura dakaru na musamman da za su tsare ko daƙile irin wannan cin zarafi ko kuma hukunta masu laifi. Shugaban 'yan tawayen da suka karɓe gwamnati a Siriya, Ahmad Al-Shara, ya gana da jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar a ƙoƙarin ganin yadda za a tafiyar da miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyarsa ta HTS ta ce sun tattauna batutuwan da suka shafi sauyi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ayyana su a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Jakadan Keir Pedersen ya ce yana goyon bayan ɗage wa Siriya takunkumi da kuma tabbatar da adalci ba ramako ba bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad.
A key issue affecting the supply of aid is the sanctions imposed by both the US and
Wakilar BBC ta ce waɗannan takunkumai na Amurka da Turai na daga cikin abubuwan da ke haifar da tarnaƙi wajen kai wa ƙasar kayan agaji. Isra'ila dai na ci gaba da kai hare-hare har yanzu a Siriyar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an lafiya da ma'aikatan Civil Defense a Gaza sun ce hare-haren Isra'ila na jiya Lahadi sun yi ajalin Falasɗinawa 53, ciki har da masu aikin ceto da wani ɗan jaridan Al Jazeera Ahmad Allo. An kuma jikkata mutane da yawa a sassa da dama na zirin Gaza da arewacin birnin da sansanin 'yan gudun hijirar Nusairat da ke tsakiyar birni da makaranta a Khan Yunus da ke kudanci, inda jami'ai ke cewa an kashe mutum 12, ciki har da yara. Sannan hare-haren sun kuma fada a tantunan da suka zama matsugunai a Deir al-Balah. Isra'ila dai na cewa ta yi nasarar kashe gwamman mayaka. Kotun tsarin mulki a Koriya ta Kudu na ganawa domin shirye-shiryen soma sauraron batun tsige shugaba Yoon Suk Yeol. Masu shari'a na nazarin ƙuri'un da majalisa ta kaɗa a ranar Asabar da suka amince a dakatar da shi daga ofis bayan rashin nasara a yunƙurinsa na sanya dokar soji a ƙasar. Kotu na da kwanaki 180 ta yanke hukuncin kan ko za ta amince da tsigewar, wanda hakan zai ba da damar gudanar da zaɓe gadan-gadan, ko kuma ta mayar da shi kujerarsa. A wani ɓangare kuma shugaban Mr. Yoon Han Dong-hyun ya ce zai yi murabus tare da neman ahuwan 'yan ƙasar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanni. Za mu soma daga Faransa, inda ɗaruruwa ko kuma dubban mutane ake fargabar sun mutu bayan da wata mummunar guguwa mai tafe da ruwan sama da aka yi lakabi da Chido ta yi kaca-kaca da yankin tsibiran Mayotte na yankin Faransa da ke tekun Indiya. Wani babban jami'in yankin ya ce yawan mutanen da suka mutu ka iya ci gaba da karuwa yayin da ake ci gaba da aikin nema da ceto a kwanakin da ke tafi. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ɗaruruwan ma'aikatan agaji ne har ma da ƙarin wasu da aka tura daga Faransa ke ta aiki ba ji ba gani, suna ta tona buraguzai da tarkace inda suke neman mutanen da ake sa ran suna da sauran numfashi bayan da mahaukaciyar guguwa mai tafe da ruwan sama ta yi kaca-kaca da yankin Mayotte wanda ke ƙarƙashin Faransa a yankin tekun Indiya. Guguwar ta baje kusan gaba ɗayan garuruwan da yawanci aka gina gidajensu da langa-langa ko kwano a kai da jikin tsaunuka. Guguwar da ke tafiyar kilomita 225 a cikin sa'a ɗaya ta yi kaca-kaca da waɗannan yankunan da ke ɗauke da kusan ɗaya bisa uku na yawan al'ummar Mayotte. Wani mazaunin babban birnin yankin Mamoudzou ya ce ya yi mamaki da bai mutu ba.
C'est le vent, c'est le soufflement du vent.
Ya ce, "Iskar ce, iskar ce take bugawa, kuma hankalina ya tashi, ina ta ihu, a taimake mu, a taimake mu, saboda na ga mutuwa ta muraran."
Parce que je croyais que ça allait être la fin pour moi en tout cas.
Aikin agajin da ya gamu da cikas sosai saboda ɓarnar da guguwar ta yi wa kusan duk wasu abubuwa na jin daɗin al'umma. Turaku da wayoyin lantarki da kuma kayan sadarwa sun zube, tituna sun toshe da tarkace da buraguzai, ba hanya, sannan kuma gine-gine da dama sun lalace. Filin jirgin sama da asibitoci duk sun gamu da mummunar barna. Jama'a na koka da rashin kayayyaki ciki har da ruwa. A yau Litinin ne ake sa ran ministoci biyu ciki har da ministan cikin gida na Faransa za su je yankin na Mayotte domin duba irin ta'annatin da guguwar ta yi da kuma tsara ƙarin aikin agaji. A halin da ake ciki kuma, mahaukaciyar guguwar mai tafe da ruwan sama da ta yi wannan ɓanna da ake wa lakabi da Chido ta sauka a birnin Pemba da ke gabar teku a ƙasar Mozambique tun a jiya Lahadi, inda ta tuge bishiyoyi da ɓannata gine-gine da kuma haddasa ambaliya, yayin da ƙarfinta ke raguwa kuma yanzu ruwan sama da iska mai ƙarfin gaske na dirfafar yankunan kudancin Malawi da Zimbabwe.
A gaida Muhammad Annuru Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe dangane da rusau a Abuja ƙarƙashin ministan babban birnin tarayyar ƙasar Nyesom Wike. A ƙarshen makon da ya wuce ne majalisar dattawan ƙasar ta umarci Wike da ya gaggauta dakatar da rusau ɗin, kana ya bayyana a gabanta domin yi mata bayani, biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da ta samu daga wasu 'yan ƙasar da ke kukan lamarin na jefa rayuwarsu a cikin kakani kayi. Ga rahoton Imam Saleh.
Shi dai ministan babban birnin Najeriya Nyesom Wike na cewa yawancin gine-ginen da yake rushewa ba wai an yi su ba ne bisa ka'ida. Walau dai ba a mallaki shi kansa filin ta hanyar da ta dace ba, ko kuma an yi gini a wuraren da ba su kamata ba, wato irin abin nan da ake kira awon igiya. Waɗannan rushe-rushe dai ba wai sun tsaya ba ne kawai a cikin unguwanni, a'a, har ma da kasuwanni da wuraren sana'o'i. Barista Abba Hikima Fagge, wani lauya a Najeriya, na cikin lauyoyin da ke yawan samun ƙorafe-ƙorafe kan rusau ɗin na Abuja.
Yanda ake zuwa a sami kayayyakin mutane a daka musu wawa ko kuma a ruguje guraren da suke da zama. Idan aka ruguje kuma kayansu a ƙona, wasu kuma kayan su jami'an da suke yin wannan aiki su ɗauka. Akwai kasuwa guda wadda suka je suka ruguje ta kuma suka bankawa wannan kasuwa wuta. Ɗaya daga cikin ƙorafin da na samu, akwai bawan Allah da aka zo aka ruguje gurinsa da yake kasuwanci, ya buƙaci zai je ma ya ɗauki kayayyakinsa, takardunsa na makaranta da national ID card ɗinsa. A sakamakon wannan suka harbe shi a ƙafa har ya zama cewa harsashi a bakin kafarsa ya fita. Yanzu haka muna nan muna shirya za mu shigar da ƙararsa a kotu.
To sai dai a iya cewa da alama irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe sun kai kunnuwan wakilan jama'ar, har ta kai ga majalisar dattawan ƙasar ta umarci shi Wike ya dakatar da waɗannan rushe-rushe, kana ya bayyana a gabanta don yi mata bayani kansu. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ɗan majalisar dattawan Najeriya ne.
An kawo wannan kukan kuma an tattauna, daga ƙarshe aka kafa kwamiti domin ya gayyato shi minista ɗin ya zo shi ya ba da bahasi na abin da ke faruwa. Shine aka sa shi mataimakin shugaban majalisa ɗin, shi Sanata Barau Jibrin, domin ya jagoranci Wannan kwamiti a kira ministan ya zo ya ba da bahasi a ji dalilai. Idan dai ta tabbata an yi ba daidai din ba, na tabbatar maka da cewa za mu yi takawa wanda ya yi abin da ake ganin bai dace din ba burki.
Sanannen abu ne dai cewa akwai wurare da dama a Abuja da mutane ke yin gini babu kan gado, ko ma ka taras an rufe hanya an kasa kaya a kasuwanni kenan, wasu wuraren ma a yi gini a kan hanyar ruwa. To sai dai duk da hakan, a cewar Barista Abba Hikima, akwai hanyar da doka ta ce a bi.
Idan na zo na yi wani abu na yin gini ba akan ka'ida ba, in dai akwai kayana a ciki, wannan kayan nawa tsarin mulkin Najeriya ne ya kare su cewa haramun ne, ko da kana da yancin ruguje wannan abu, to sai ka bani dama na ɗauki kayana. Wannan yancin ne yake buƙatuwa zuwa a bawa mai wannan kaya notice akalla da kwana 7 domin ya ɗebe kayan shi. In kwana 7 ya wuce bai ɗebe ba, duk abin da ya same shi ya same shi kenan.
Ana tsaka da wannan mujadala ne kuma aka jiyo shi ministan babban birnin Najeriya a wajen wani taro na cewa in dai rusau ne, to yanzu ma ya fara.
We are not afraid of blackmail. There are so many land grabbers.
Ba ma tsoron ɓatanci. Akwai masu yankar filaye ba bisa ƙa'ida ba da dama a garin nan. Za mu taka musu birki ko da sama za ta rikito. Gara a yi ta ta ƙare. Duk wanda ke tunanin zai yanki fili ba bisa ƙa'ida ba, za mu nuna masa bai isa ba. Ba za mu dubi kowane ne kai ba. Ba wani ɓatanci da zai taka mana birki.
No amount of blackmail can stop us.
Abin jira a gani dai shine irin matakin da majalisar za ta ɗauka game da wannan batu da ke ci gaba da haifar da zazzafar muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan muka je Zamfara da ke arewacin Najeriya kuma, wasu 'yan majalisar dokokin jihar da aka dakatar akalla shekara guda sun koka kan rashin sanin makomarsu. 'Yan majalisar na jam'iyyar APC na zargin gwamnatin jihar ta PDP da kitsa dakatar da su. Wani abu da ke ci gaba da haifar da koma baya ga jama'ar da suke wakilta sakamakon rashin samun wakilci a majalisa. Akalla 'yan majalisa takwas wannan dakatarwa ta shafa bayan an zarge su da ƙoƙarin kawo cikas ga aikin majalisar dokokin jihar. Ga rahoton Abdu Halilu.
'Yan majalisar dokokin jihar ta Zamfara guda takwas sun furta cewa a yunkurinsu ne na sauke nauyin jama'a da ya rataya a wuyansu wannan lamari ya faru da su. Honorable Ibrahim Tudu Tukur na ɗaya daga cikinsu, kuma har ila yau kakakin rukunin 'yan majalisar takwas da ke korafi kan wannan lamari.
Saboda matsaloli da na ta'azzara na tsaro wayanda na ci mana tuwo a kwarya da mu da al'ummanmu, a kashe a ɗauka, babu wani abun a zo a gani daga matakan gwamnatoci wanda ke hitowa. Muka je muka buɗe zauren majalisa kamar yadda doka ta tanada, muka yi kira na abin da ya shahi a kawo mana ɗauki ga abin da ya shahi al'ummar ƙasar. Shi ya ba da dama aka ɗauki mataki na cewa an dakatai da mu daga zauren majalisa tsawon yanzu wata 10.
Na kuma tambaye shi hujjar da aka ba su a dokance game da dakatar da su.
Abun akwai kusan in ce lauje cikin nadi. Spika idan aka haɗu da shi zai ce gwamna ya ce, idan aka haɗu kuma da gwamna, gwamna zai ce harkar majalisar dokoki ce. Ina mai tabbata ma tun lokacin da aka dakatai da mu tsawon wata 10, wallahi tallahi billahi ba a taɓa ba wani ɗan majalisa ko da ₦10 na abin da ya shahi albashi ne ba. Kuma dukkanin haƙoƙuwan da aka gare mu tsawon wata 11 na abin da ya shahi a wasu haƙoƙuwa namu kuma wallahi an dakatai da shi.
Ko yanzu suke so su ga an yi kan wannan lamari? Kakakin rukunin 'yan majalisar takwas na jihar ta Zamfara da aka dakatar ke cewa.
Akwai lokacin da muka je muka kai ƙara na cewa an dakatai da mu ba bisa ga doka ba, da kuma wasu yarjejeniya da aka yi wanda suka shiga tsakani sarakuna da malamai da 'yan kasuwa. Kusan in ce an yi zama da mu ya kai so 13. Aka je mu je mu jaye ƙararrakin da muka saka da za a kai ƙarshe da shi, muka je muka jaye shari'o'in mu. Sai gashi gwamnati ita ba ta jaye nata ba, aka je wajajen da muke zaune a nan legislative quarters an da motoci Hilux Hilux ana neman mu, ana bugun wasu daga cikin mu, an ji mu ma wasu. Duk ƙasar da doka ta yi kuma matsayin institution ta majalisar dokoki tana da bambanci da executive. Kuma mu a dokanmu babu inda an ka ce a dakatar da ɗan majalisa da ya wuce tsawon sati 2. Yau gashi muna tsawon wata 10 cur.
To sai dai dukkan ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara, daga wajen mai ba gwamna shawara kan kafofin sadarwa da kuma shugaban majalisar jihar ta Zamfara da kanshi kan wannan lamari, hakata bata cimma ruwa ba. Domin har lokacin da nake kammala wannan rahoto babu ɗaya daga cikinsu da ya ɗaga waya. Haka ma babu wata amsa daga.
Sako na karta kwana da na aika, Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shirin kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin kun ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta kare mata da ƙananan yara da mayaƙa ke wa fyaɗe a Sudan. To shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun amince da ficewar ƙasashen yankin Sahel, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, daga cikin ƙungiyar. Hakanan nufin daga ranar 29 ga watan Janairu na shekara mai kamawa, wato shekarar 2025, ƙasashen uku za su daina zama mambobin ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Wannan mataki na shugabannin ECOWAS na amincewa da ficewar da ƙasashen uku da yanzu ke ƙarƙashin mulkin soji na cikin wani ɓangare ne na shawarwarin da shugabannin suka cimma a ƙarshen taron su na koli da suka yi a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a jiya Lahadi. A sanarwar bayan taron kolin da suka fitar, da shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Umar Touray ya karanta, jagororin ƙasashen na ECOWAS sun ce suna mutunta wannan matsaya da ƙasashen uku suka ɗauka ta raba gari da ECOWAS. To amma duk da wannan amincewa da shugabannin suka ce sun yi, har yanzu sun ce ƙofa a buɗe take ga ƙasashen uku na Sahel idan sun sauya shawarar yin adabu da ƙungiyar suna son ci gaba da zama, su yi hakan cikin wa'adin wata 6. Sanarwar ta ce a tsawon wannan wa'adi na wata 6 kafin bakin alkalami ya bushe na rabuwar, tattaunawar da kwamitin sasanto ko zawarci na ECOWAS din wanda shugabannin ƙasashen Senegal da kuma Togo ke jagoranta zai ci gaba da zawarcin ƙasashen uku kan su yi karatun tanatsu game da fitar tasu. Idan har ƙasashen suka ga ya dace su yi watsi da matakin nasu na ficewa, to ECOWAS za ta sake maraba da su. A nasu ɓangaren, ƙasashen uku da suka raba gari da ƙungiyar ta ECOWAS a wani mataki na yakana da kara ga ƙasashen ƙungiyar ta Afirka ta Yamma, tun da farko sun ce sun soke ka'idar samun takardar izinin shiga cikin su, wato biza, ga 'yan ƙasashen ECOWAS din. Baya ga haka kuma sun amince da 'yancin zaman 'yan ƙasashen na ECOWAS a cikin su ba tare da wata takarda ba.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. A nan kuma ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ɗin AES ta tabbatar da zaman iyakokinta a buɗe ga 'yan ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, tare da tabbatar da 'yancin kai komo ba tare da biza ba. Bayan tabbatar da 'yancin walwala, AES ta sake jaddada aniyarta ta tabbatar da haɗin kan Afirka duk da cewa mambobinta sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
A cikin wannan sanarwar da shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali Janar Assimi Goita, shugaban riƙo na ƙungiyar AES, ya saka wa hannu da kuma aka karanto a talabijin ta RTN na cewa:
La Confédération des États du Sahel est un espace sans visa pour tout ressortissant des États membres de la Communauté économique de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO. Les ressortissants de la CEDEAO
Ya ce daukacin yankin ƙasashen Sahel na AES yanki ne da ba shi da biza ga dukkan 'yan ƙasashen ƙungiyar yammacin Afirka ECOWAS ko yawo. 'Yan ƙasashen yankin yawo na da 'yancin su shiga, su zagaya, su zamna, su kafu, su kuma fita a faɗin yankin na AES cikin mutunta dokokin ƙasashen da ke aiki. Ta haka kuma, in ji sanarwar, ƙasashen na ƙungiyar AES, kamar yadda dokokinsu suka tanada, na da 'yancin hana shiga ga duk wani nau'i na bakin haure da ba a yarda da su ba.
Inadmissible.
Sai dai a cewar masana diflomasiya irin su Mustapha Abdullahi, duk abin da aka bi ta hanyar diflomasiya za a shawo kan shi.
Dama komi na duniya, ko wani yaki ne, da diplomasiya ke fara, da diplomasiya ke kariya. Yana watakila su ma ƙasashen uku na Sahel da watakila waɗancan masu shiga tsakani da aka turo, musamman na ƙasar Togo da na ƙasar Senegal, sun yi lissahi haka domin ka a samu baraka.
To ko yaya 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da wannan sanarwa? Wasansu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Abin da ya zama alheri ne, tunda yau shugabannin AES sun nuna da cewa suna su ba dibi suke ba menene tsakanin mu da sai yawo ba.
Mataki ne wanda zai ba da gudunmuwa matuƙa domin a dawo bisa kan shimfiɗar da aka sa tun daga farko irin waɗannan ƙungiyoyi.
ECOWAS
Ta iske ƙasashenmu suna mu'amala, ta iske 'yan ƙasashenmu wannan sun cuɗi, sun zama uwa ɗaya uba ɗaya. ECOWAS shekaru aru aru bayan kawo ƙasashenmu ECOWAS ta zo. Kuma zaɓi ne na ƙasashe na su haɗu, su haɗa ƙari da ƙari don saboda biyan buƙatun ƙasashensu. In lokacin da aka waye abun nan bai yi, dole ne mutane su yi zaɓin abin da ya zama alheri a gare su.
Dangane da harkokin sufuri kuma, motoci masu zaman kansu da na kasuwanci da aka yi wa rijista a wata ƙasa ta ECOWAS za su iya yawo cikin walwala a yankin AES bisa bin ƙa'idojin da aka yi amfani da su. Waɗannan matakan suna sauƙaƙe musanyar tattalin arziki tare da tabbatar da tsarin dokar da ya dace.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun ƙarin bayanai akan wannan da ma wasu labaran. To yayin da ake shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da na sabon shekara a Najeriya, farashin kayayyaki da sauran abubuwan buƙata da jama'a ke saya sun yi tashin gauran zabi. Bugu da ƙari ga matsalar rashin takardun kuɗi a hannun jama'a.
Ga nan dai kasuwan shanu muna ciki, awaki da raguna da shanu da rakumi duk akwai, amma sabon sadan ya yawa. To me ya gauza da canjin nan da kana gani ma akwai, kuma bayan wannan ƙarancin kuɗi, cash babu, sai dai account zaka tura. Da kaman kuɗi fari a hannunka dama dama zaka samu da sauƙi. Akwai ma wajen naira 60,000, 60 da wani abu. Rago kam dai babba wajen 400,000 500 ma zai kai. Da kinkiya haka ma zai kai 100,000 da wani abu. Shanu daga naira miliyan kasa sama duk akwai. Rakumi na naira miliyan 1 da 400,000 da 300, yadda shanu yake nan shi ma haka yake.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Miliyoyin mutane ne ke cikin hatsarin mutuwa sanadin nutsewa a ruwa, yayin da wani kiyasi ke cewa a duk cikin awa ɗaya fiye da mutum 30 ne ruwa ke cinyewa a duniya. Wannan wani ɓangare ne na wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar, wanda ke cewa duk da yake an samu raguwar mace-mace sanadin nutsewar mutane a ruwa, amma har yanzu batun wata babban matsala ce ga lafiyar al'ummar duniya. Rahoton, wanda shine irinsa na farko da WHO ta wallafa, har yanzu Afirka ce ke ga kan gaba a yawan mutanen da ke mutuwa sanadin nutsewa a ruwa. Muktari Adamu Bawa ya duba mana wannan al'amari, ga kuma rahotonsa.
A shekara ta 2021 kaɗai, mutum 300,000 ne ruwa ya cinye su a duniya. Sai dai rahoton na Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce duk da haka an samu raguwar kashi 38 cikin 100 na adadin masu mutuwa a duniya sanadin nutsewa a ruwa tun daga shekara ta 2000. Ya ce wannan wata babban nasara ce ta fuskar bunƙasar lafiyar al'umma a duniya. Rahoton ya ambato babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus na cewa gagarumar raguwar mace-macen da aka samu daga nutsewar mutane a ruwa babban labari ne da ke hujjanta cewa wasu matakai masu sauƙi da hukumar ke ba da shawara a ɗauka suna yin aiki. Sai dai ya ce duk mutuwar nutsewa a ruwa ko da ƙwaya ɗaya ce ta yi yawa, kuma akwai miliyoyin mutane da ke cikin wannan hatsari. Ci gaban da aka samu a raguwar cin mutane da ruwa ke yi a duniya ya bambanta a tsakanin nahiyoyi. Rahoton ya ce duk 9 cikin 10 na mutanen da ruwa ya ci a duniya a ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin samu suke. Ya ce daga shekara ta 2000 zuwa 2021 mace-macen nutsewa a ruwa sun ragu da kashi 3 ne kawai a Afirka, yayin da a nahiyar Turai aka samu raguwar da kashi 68 cikin 100. Rahoton ya ce hakan na da alaƙa da matakan himma da ƙasa ke baiwa al'amarin, inda Afirka kashi 15 ne kacal a cikin ƙasashen nahiyar ke da wani tsari na ƙasa don kare aukuwar nutsewar mutane a ruwa. Muhammad Yusuf Ladan Kalgwai a ƙaramar hukumar Auyo mazaunin kusa da ruwa ne a jihar Jigawa. Na kuma tuntuɓe shi ko ya girman matsalar nutsewar mutane a ruwa take a yankunan su.
Shi kuma wani abin da ya faru bana ranar Ladi ne da suka iyo dare kusan misalin ƙarfe 8 da wani abu zuwa 9 ma dai, sun dawo daga kasuwa suka masa overload, sai ya noce, bai iyo nisa ba ya noce. To aka ce to wajen mutum 10 guda uku ne dai suka salwanta, aka fito aka samo su aka jana'izar su.
Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta ce fiye da mutane miliyan 7,200,000 ne akasarinsu ƙananan yara za su iya mutuwa ta hanyar nutsewa a ruwa nan da shekara ta 2050. Matuƙar al'amura suka ci gaba da tafiya yadda suke a haka. Wani ɗan fafutukar kare muhalli a Najeriya, Umar Sale Anka, daga cibiyar kyautata muhalli ta Nigerian Environmental Society, ya ce ko da yake ba za a ce babu tsarin ƙasa a Najeriya don hana nutsewar mutane a ruwa ba, amma ba lalle ne yana aiki ba.
To yanzu kaman a abubuwan da suka faru bana na cewar misali ka kalli Maiduguri, ai an yi asarar rayuka sakamakon ɓallewar dam. Dam ɗin nan ma ba a kare shi ba tukuna. So kaga ai matsalolin da aka samu na ɓallewar ruwa da aka samu na bana ya nuna cewar abin mu a wajen mu, duk da cewa akwai wayewa yanzu, amma abin ba ma a ɗauke shi ta ɓangaren cewar ya zama matsala ma da za a rinka kula da shi ba. Har yanzu ta cewar ɓallewar dam ake, ba ma a tuna cewar kuma akwai yara da ake asarar su ba da dukiya a ta wannan ɓangaren ba.
Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta ba da shawarar ɗaukar jerin matakai don kare nutsewar mutane a cikin ruwa. A cikin su har da kafa shingayen hana yara zuwa kusa da kogi ko tafki, tanadar amintattun wuraren da za su nesanta ƙananan yara da kusa da ruwa, da koyar da yara matakan ninkaya cikin aminci a makarantu, samarwa da tirsasa aiki da matakan shiga kwale-kwale, jiragen ruwa cikin aminci, da kuma inganta matakan kare ambaliyar ruwa. Muktar Adam BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To madalla, a nan kuma ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha a Najeriya ASUP ta dakatar da yajin aikin gargaɗi na tsawon makonni 2 tare da umartar mambobinta a faɗin ƙasar da su koma bakin aiki a yau Litinin. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aikin makonni 2 ne saboda batun da ta kira wasarere da makarantun kimiyya da fasaha da gwamnatin ƙasar ke yi. Shama Panja shine shugaban ƙungiyar ASUP, ya kuma yi wa Ahmad Tijjani Bawage ƙarin bayani kan dalilansu na dakatar da wannan yajin aiki.
Federal Ministry of Labor sun kira meeting, conciliation meeting. So sai aka sake signing wani memorandum of understanding, an samu yarjejeniya, aka agree cewa to wayannan bukatunmu guda taran nan Federal Ministry of Education ya kamata su yi ƙoƙari su magance wayannan damuwoyi.
Tun da farko ma me yasa kuka tsunduma wannan yajin aiki?
Na farko shine ma'aikatan kaman members namu, wato ma'aikatan college polytechnic, lecturerin polytechnic.
Eh, wato malaman kwalejojin kimiyya da fasaha.
Malaman kimiyya da fasaha. Akwai karin albashi da aka yi kashi 25 da 35 tun shekara da ta 2023. So muna da arrears na wannan karin albashi daga January 2023, that is zuwa December 2023. Wanda har yanzu ba biya ma'aikatan ba, kuma yanzu kaga muna December 2024. Then akwai promotion da aka yi ma members namu, wato karin matsayi wanda aka yi members namu wanda suna da arrears da ya kamata a biya su, wayan su tun 2019 ba biya su ba, wayan 2020 ba biya su ba. Then muna da damuwa kuma na maganan gwamnati ta ba da kuɗi a kawo kayan aiki wanda za a koya ma ya ɗalibai. Da san makarantun kimiyya da fasaha, wato ana son yaro in ya zo ko yarinya ta zo, ɗalibai su zo wani makarantun, bayan sun gama su yi amfani da kwakwalwarsu da hannunsu da aiki. To sai ya kasance makarantunmu ba kayan aiki, sai ka koya ma yaro theory ba practical. Kuma ka san kimiyya da fasaha yana so ka yi amfani ne da hannunka da iliminka ka kikiro wani abu ko ka gyara wani abu. To.
Shama Fanja, shugaban ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha a Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Yau ne za a karkare wasannin mako na 16 gasar Premier League da Bournemouth za ta yi wa West Ham United masauki. Bournemouth ɗin ta kasa nasara wasa bakwai da ta fuskanci West Ham a League da kofi tun bayan 2-0 da ta ci a Janairun 2019. An doke ta huɗu daga ciki da canjar uku. A jiya Pep Guardiola ya ƙara shiga cikin matsi bayan da Manchester United ta je ta doke Manchester City 2-1 a Premier League a Etihad da karawar hamayya. City ta yi wasa na 11 jere karo na takwas da aka doke ta da nasara ɗaya da canjar biyu a dukkan fafatawa. Guardiola bai taɓa tsintar kansa irin wannan yanayin ba tun bayan da ya fara aikin horar da ta maula. Wasa na biyu da Ruben Amorim ya doke Guardiola bayan 4-1 cikin Nuwamba Champions League a lokacin da yake Sporting kafin ya koma Old Trafford.
To mai magana Abdulmumini mai Manchester United daga nan yankin Garwa a Jamhuriyar Kamaru. Mun yi na'am da wannan cin da muka yi, muna fatan wasanmu na gaba za mu samu nasara domin mu iya mu ƙara ɓaɓɓakowa akan inda muke.
Mai magana Hamis Nasir, magoyin bayan Manchester United. To wannan shi ke nuna maka cewa Manchester United yanzu sabon Manchester ce, ba irin Manchester da kuka sani ba.
Wasu magoya bayan Manchester United kenan.
A dai Premier League din a jiya Brighton ta ga ta kanta bayan da Crystal Palace ta je ta dura mata 3-1. Wasan amayya na 'yan birnin London kuwa Chelsea ta yi nasara akan Brentford da ci 2-1. Kenan ta ci gaba da zama ta binta teburi. Ita kuwa Tottenham zuwa ta yi ta sharara 5-0 a Southampton St Mary a babbar gasar ta bola ta Ingila.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da zai dawo cikin shirin mana hantsi, a gaida Muhammad Annur Muhammad da Daniel Ocha. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai nan da minti 30 zan sake dawowa.